A halin yanzu ana tuhumar wannan faston da kashe mutane sama da 100 mahalatta cocin shi. Bacin da ya musu ƙarya ya dare su ce musu shiga daji su ɓuya, su ƙi ci su ƙi sha har sai mutuwa ta riske su. Ya yi musu warning da cewa abin da suka zo yi duniyar nan fa sun gama shi, sannan ya musu albishi da cewa duk wanda ya mutu zai je da Jesus kai tsaye. Ba iyaka nan ya tsaya ba, har deadline ɗin mutuwa ya ba su, ce musu duk wanda ya wuce 31st of August bai mutu ba, to fa shahadarsa ba ta karɓi ba. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, a halin yanzu an gano gawawwakin mutane sama da 100 kuga kwana 2 da ya wuce. Wannan kamar yadda kuka gani a nan motar ambulance da ake zuwa, kun gan su yunwa ta kashe suna tafiya ana zazzakulo su a daji. Sama da mutane biyar cikin waɗanda aka ceto a daji fa sun mutu. Wasu su kuwa irin wannan mace za ku gani tana tureriya da 'yan sanda, tana cewa ita ba ta bar dajin nan ba sai ta mutu ta yi shahada. Kun gani da kyar aka fusge ta fita ba a sarranta ba. A bayan cocin wannan pastor ɗinku akwai wawa kekiyar gona ko makabarta zan ce mata, Allahu alam. A inda duk wanda ya mutu ana ake zuwa abin da shi baya bari hukuma, baya so hukuma ta ji. Kun gani anan a baya ne ake haƙowa a ga wanda ya binne. Tambayar da kowa yake yi shine, malam pastor, kai me yasa baka fara yin shahada baka sa wasu suke yi? Ko kai baka so ka haɗu da Jesus ɗin ne? Wannan pastor, ko in ce wannan labarin ya faru ne a garin Kenya kamar yadda kuke gani, kuma mutane ma sun ce a tarihin shi used to be very controversial. Mugun ji, mugun gani, mugun shinshine, mugun taɓe-taɓe, Allah ya yi mana. Allah sa mu dace.